Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan ruwa shine ruwan da ya haɗa daga garin Badau zuwa Bagwai, wanda wasu ɗaliban makarantar Islamiyya suka hau jirgin ruwa domin zuwa maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan jirgi wannan ibtila'i ya haɗa da su. A daidai wannan lokaci an ciro mutum kusan 28. A halin yanzu ana ci gaba da neman mutum 11. Khalid Makwarari daga Rahama TV, ku biyo mu.
Kasan kullum gaskiya ne, akwai jami'an tsaro, akwai SSS, akwai DPO, akwai duk wani hukumar tsaro da su. Amma ai ba bibiyar abubuwan suke ba. Yanzu duk wancan da suke magana, aka taru, aka zauna, aka je aka zauna, aka yanke hukuncin kada a yi amfani da wani jirgi kwata-kwata a wannan ruwan. To ai ba taimakawa na ƙasa kai ba, domin daga nan ko mutum ba da wanda ba shi da yanda zai, ko mutum bakwai, ko in dai nan tsakanin zai haura ko zai je ko ina, nawa zai biya ya tafi Badau, nawa zai biya daga Badau ya taho nan? Kuma duk inda ka sani ruwa yake ko titi yake ko jirgin sama, da ruwa da jirgin sama su ne suke hatsari irin wannan, suka yi mutane da yawa. An daina hawan jirgin sama, a sai mu nan za a zo a ci da talaka ɗan abin da suke amfani, baka raya musu shi ba ma ya rayu ya inganta. An samu ibtila'i na ganganci maimakon ai wannan tuhumar dole ne, tun Allah sa direban yana raye, to shi ya kamata ya ansa wannan tambayar a hukumance na yadda aka yi ɗebo adadin waɗannan mutane a wannan jirgin. Wajen hujja ce za a zo a ce ba za a yi amfani da jirgi daga nan zuwa Badau ba ko daga Badau zuwa nan garin? A duk ruwa, to doka ce, ba ruwan da ba a samu hatsari, sai a doka ya zama bai ɗaya ce ta jiha ba ta bakwai lokacin.
Cikin ruwa Umar Bagwai. Yanzu mun ɗauko mutum 30 a matattu, masu rai kuma mutum shida. Yanzu kuma ga yi muna neman mutum 11 a ruwa.
To ma'aikatan naka sun shiga cikin ruwan ne?
Duk sun shiga, suna nan suna ta yi, suna can suna ta yi.
Suna ta zagaye.
Tun asuba muke.
To an san area da wannan abu yake ya faru ne, inda mutanen suke?
Ƙwarai ko, mun san areas. Shaida ma muka yi gurin. Da muka yi gun shaida, duk sanda za mu zo mun san daidai gurin. Mutanen mu su shiga su ta yi iya ƙoƙarin su.
To akwai wasu jirage ne da aka kawo muku na musamman waɗanda za su taya ku wannan nemo mutane?
A namu ne, duk namu ne wanda muke kama kifi.
Da su kuke shiga?
Da su muke shiga muke ta yi.
Babu wani hali da ake ciki saboda har yanzu yana ciki. Ba wani abu.
Ba a same shi.
Ba a same shi ba. Gaskiya babu wani ƙoƙari da gwamnati ta yi. Babu wani ƙoƙari da gwamnati.
Su waye suke wannan aiki?
Su waye suke? 'Yan su ne, 'yan gari, haifaffun gari waɗanda muke tare da su, su ne suke wannan aiki. Amma babu gwamnati a hannu, babu gwamnati a cikin wannan al'amari. Dan fire service ɗin da suke zuwa mota ɗaya ce, kuma ba abin da suke yi, ba sa komai. Ba sa iya shiga ruwan, ba sa iya matsa.
Amma ba kya ganin uwa ko wasu ba su da alaƙa da shiga wannan ruwan?
To tun da ai ta aka yi an turo su ne don su shiga. To an turo su su shiga kuma shine ba su iya shiga ba. Ana gwamnati. Ba iyaye ba neman taimako suke yi akan zaman makokin 'ya'yansu ba, suna neman taimako ne akan a fito musu da 'ya'yansu. Amma babu buƙatar wani taimako da muke buƙata illa a fito mana da yaran nan, shine kawai babban burinmu da buƙatar mu, babu wani buƙata.
Sakamakon mun ɗan samu matsalar kayan aiki da ƙugiyoyinmu da zarirrika sun kakkaɓe. To muna so yanzu sarkin ruwa mun fito da shi mu ɗan huta, kuma ya yi mana agaji ko waya ne ya yi mana, ya kawo mana kayan aiki daga Kano haka.
To gashi mun ga ka fito daga cikin wannan ruwa. Me yake faruwa a zuwa yanzu?
Abin da yake faruwa dai, ƙarancin da muka fuskanta na kayan aiki shi yasa har Ubangiji Allah ya sa kuma mun buga, mun buga dai ba mu samu nasara ba. Amma dai insha Allah mun fito yanzu domin mu nemi sarkin ruwa, mu gana da shi, mu gaya masa matsalolinmu na kayan aiki. In ya so in aka ba mu kayan aiki ma yanzu insha Allah ba da daɗewa ba za mu sake komawa. Sakamakon matsalar da muka samu, waɗanda suka rage mana a ruwa sun bar ƙasa, ba su ɗago sama ba. Mun samu matsala kuma ta itatuwa a cikin ruwa, duk sun tsinka mana kayan aiki, amma insha Allah yanzu za mu sake komawa nan da awa 1 ko minti 40 ma.
Masu kallon mu, yadda take kasancewa kenan a wannan gari na Bagwai, idda wannan ibtila'i na ruwa ya faru ga wayannan ɗalibai na Islamiyya. Daga garin Bagwai, Khalid Makwarari, Rahama TV.